Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu bibiyar tashar Bakan Damiya, suna na Fatima Hassan, nake farin cikin sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon mako inda za mu gabatar muku da labaran duniya. A halin yanzu dai za mu buɗe labaran namu da ƙasar Kamaru, inda hukumar zaɓen ƙasar Kamaru ta gudanar da taro a ranar Asabar ɗin da ta gabata a headquarter ta da ke Yawunde domin buga jerin sunayen 'yan takara da aka amince da su a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Oktoba mai zuwa, inda ta yi watsi da 'yan takara fiye da 60, yayin da ciki har da madugun adawa Maurice Kamto, wanda kuma ta amince da takarar 'yan takara 13 da suka hada da shugaba mai ci Paul Biya, wanda ya kwashe shekaru 43 yana mulki a ƙasar Kamaru. Sai kuma ƙasar Senegal, inda biyo bayan hare-haren 'yan ta'adda da ke ci gaba da karuwa, gwamnatin ƙasar ta sanya dokar hana amfani da babura a wasu yankuna na ƙasar ta Senegal. Ga rahoton Rahama Baba Ahmad.
Hukumomin Senegal sun sanya dokar hana amfani da babura da dare a wani yanki na gabashin ƙasar, biyo bayan har-haren da mayaka masu ikirarin jihadi suka kai a baya-bayan nan, inda suka yi amfani da babura wajen kai farmaki a wasu garuruwan da ke kan iyakar Mali. A cikin wata sanarwa da hukumomin suka fitar a wannan makon, sun bayyana cewa an ɗauki wannan mataki ne saboda dalilan tsaro, musamman ganin yadda 'yan ta'adda suka kai hari a wasu sansanonin sojoji da ke cikin Mali. A ranar 1 ga wannan watan, harin ya yi sanadiyyar mutuwar farar hula ɗaya. Garin Diboli, ɗaya daga cikin wuraren da aka kai hari a Mali, na da tazarar mita 500 kacal da ke raba shi da garin Kidira na Senegal. Ƙungiyar JNIM, wacce ke da alaƙa da Alƙaida, ce ta ɗauki alhakin kai harin. Wannan ƙungiya na da hannu a hare-hare da dama a ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso. Dokar hana babura da dare za ta shafi yankin Bakel ne, wanda ke da tazarar kilomita 330 daga iyakar Mali. Sai dai babban jami'in gwamnati da ke kula da wannan yankin ya ƙi yin wani bayani akan dokar, lokacin da kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya nemi jin ta bakinsa. Rama Baba Ahmad, Bakan Damiya TV.
Sai kuma tsohon firaministan ƙasar Mali Choguel Kokalla Maiga, wanda zai fuskanci shari'a bayan an shigar da ƙara a kotun kolin ƙasar, lamarin da ya sanya aka buɗe bincike akan yadda firaministan ya tafiyar da kuɗaɗen al'umman ƙasar Mali. Wani rahoto da ofishin binciken shige da fitar kuɗaɗe a ƙasar ya fitar ya bayyana fitar kuɗi da ya kai kimanin biliyan 2 tare da tarin zargi da ake a kansa, musamman daga watan Disambar shekarar 2023, lokacin da aka gudanar da bikin ƙaddamar da cibiyoyin sadarwa a ƙasar. Sai kuma ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda akalla mutum 40 ne suka rasa rayukansu bayan hare-haren da 'yan tawayen ƙungiyar ADF suka kai a wani coci da ke arewa maso gabashin ƙasar. Har ila yau za mu je mu saurari rahoton Rahama Baba Ahmad.
Akalla mutane 40 ne aka tabbatar da rasuwarsu a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo bayan wani hari da 'yan tawayen ADF suka kai kan wata mujami'ar Katolika da ke arewa maso gabashin ƙasar a jiya Lahadi. Wannan hari ya kawo ƙarshen wani zaman lafiya da aka daɗe ana samu a yankin, musamman a Ituri wanda ya fi fama da rikice-rikice a baya. Ƙungiyar ADF, wacce ta samo asali daga tsofin 'yan tawayen Uganda, ta yi mubaya'a ga ƙungiyar IS tun a shekarar 2019. A hari na jiya, sun kai farmakin ne lokacin da mabiya addini suka taru domin yin addu'a cikin coci da ke garin Komanda, kamar yadda mazauna yankin suka shaida wa kamfanin labarai AFP daga Bunia, babbar birnin lardin Ituri. Laftanar Jules Ngongo, mai magana da yawun rundunar sojojin ƙasa a Ituri, ya tabbatar da aukuwar harin, sai dai ya ƙi faɗan adadin waɗanda suka mutu, yana mai cewa ana zargin ADF ce ta kai harin. Yankin Ituri, wanda ke iyaka da Uganda, ya ɗan samu kwanciyar hankali na tsawon watanni. Hakan ya sa ake kallon wannan hari a matsayin wanda zai iya jefa yankin cikin rikici da mayar da lamarin baya. Babban hari na ƙarshe da ADF ta kai a wannan yanki shine a watan Fabrairu, inda mutane 23 suka rasa rayukansu a kusa da Mambasa. Rama Baba Ahmad, Bakan Damiya TV.
Akalla mutum 13 ne suka rasa rayukansu yayin da aka ceto wasu 26 a hatsarin kwale-kwale da ya afku a jihar Neja ta ƙasar Najeriya, lamarin da ya haddasa rikitar mutum 13 yayin da aka ceto da dama daga cikinsu. Ga rahoton Aminu Garba Birnin Tudu.
Mutum 13 ne suka mutu sakamakon kifewar wani kwale-kwale ɗauke da matafiya 39 da ke kan hanyarsu ta zuwa ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Niger ta Najeriya da safiyar ranar Asabar, a cewar wata sanarwa da hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa a Najeriya NEMA ta fitar ranar Litinin. NEMA ta ce mutanen da suka mutu sun hada da mata takwas da maza uku da ƙananan yara biyu. Sanarwar ta ƙara da cewa an gano gawarwaki takwas daga cikin mamatan, yayin da har yanzu ake neman sauran mutane biyar. Hatsarin ya auku ne yayin da kwale-kwalen ke tafiya da fasinjoji 39 da buhuhunan shinkafa 50 daga Shattai Guni da ke ƙaramar hukumar Munya zuwa Kwantan a kasuwar Zumba ta ƙaramar hukumar Shiroro, inji sanarwar hukumar NEMA. An ceto matukin jirgin da sauran matafiya 25, inda ɗaya daga cikin waɗanda suka tsira ke karɓar magani a asibitin gwamnatin jiha da ke Kuta, in ji sanarwar. Ofishin NEMA na Minna na sa ido kan lamura tare da hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Neja da kuma hukumomi da 'yan sa kai domin tallafawa kan ayyukan ceto da ake yi, in ji NEMA. Batun hatsarin kwale-kwale dai a kogin Kwara da ke jihar Neja ya zama abin da ke faruwa kusan kowace shekara a lokacin da damina ta yi nisa kuma yawan ruwan da ke cikin kogi ya ƙaru. Ƙaruwar yawan ruwan cikin kogi yana sa masu tuƙa kwale-kwale su kasa ganin kututture-kututture a cikin ruwa, lamarin da ke haddasa hatsari. Kawo yanzu dai ba a bayyana abin da ya janyo wannan hatsarin ba. Aminu Garba Birnin Tudu, Bakandamiya TV, daga jihar Neja, tarayyar Najeriya.
'Yan kasuwa a ƙaramar hukumar Potiskum sun kai ziyarar gani da ido a sabuwar kasuwar zamani da gwamnatin jihar Yobe ta gina wa 'yan kasuwar, da shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Alhaji Abubakar Ibrahim ya yaba da wannan ginin. Jazuli Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Da yake nasa jawabi, shugaban riko na ƙungiyar 'yan kasuwa na Omafo na karamar hukumar Potiskum, Alhaji Abubakar Ibrahim Yayan Gida, ya yaba wa Dr. Mai Mala Buni bisa irin ƙoƙari da ya na gina kasuwannin zamani. Kana ya ba da tabbacin cewa 'yan kasuwar na Potiskum za su ba da gagarumar gudunmawa wurin shiga wannan kasuwa.
Abubuwa na ci gaba ta fannin kula da jin daɗi da kuma walwalar al'umma na jihar Yobe da wannan gwamnati ta aiwatar, abun mi masa godiya ne. Zuwa wajen kiwon lafiya, an yi abubuwa da yawa wanda sai dai mu godiya mu ce kuma Allah ya saka da alkhairi.
A gefe guda, Abdulhamid Sa'id Injibulwa, sakataren kasuwar na Potiskum, da Alhaji Yahaya Baban Talaka, shugaban kwamitin amintattu na kasuwar ta Potiskum, ga yadda suke cewa.
Potiskum yake yana da kyau mu 'yan kasuwa mu san irin wannan. Abu na biyu, kamfaninmu na flour mill kowa ya san da shi, amma a baya ya dan samu matsala ya tsaya. To ina so in tabbatar muku mai girma gwamna ya zo ya tada wannan kamfanin flour mill a yanzu wanda take ci gaba da ayyukanta irin abin da ake da buƙata a yi. Yana da kyau jama'a mu duk mu san irin wayannan. Abu na uku, Mai Mala bai bar mu ba kafin wannan sai ya ce ya kamata a yi trailer park a garin Potiskum sakamakon 'yan kasuwa da ma'abota manyan motoci da suke wannan gari. To alhamdulillah, irin wannan trailer park da aka yi kowa ya sani North East Zone babu irin.
Gaba ɗaya wannan jama'a da ka gani, jama'ar ku ne gaba ɗaya na 'yan kasuwa wanda suka zo domin su murna akan wannan kasuwa da aka gina.
Kuma ba abin da za mu ce wa mai girma, ba abin da za mu ce mai girma gwamna, sai dai mai masa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya, Allah ya ƙara arziki, Allah Ubangiji ya sa wannan kasuwa ta zama shine sila ta shiga aljannarsa.
To, abin da nake so na yi roƙo a wajen His Excellency, to babana ya riga ya gabatar, sarkin kasuwa, amma zan ƙara ɗorawa, saboda yanzu gashi nan ga kasuwa, alal haƙiƙa an same ta kasuwa kuma mai kyau na zamani. To, roƙon da muke yi shine su 'yan kasuwan a duba su da idan rahama, a tallafa musu, lura da cewa wasu daga cikin manya-manyan 'yan kasuwanmu yau rashin jari ya sa fa sun sauka daga kan kasuwan.
Kasuwa ce, cibiyar 'yan kasuwa ne, kuma duk 'yan kasuwa kudu da arewa, gabar da yamma suna zuwa. Kace zaka gina mana katafaren kasuwa na zamani, kuma alhamdulillah ka mana ba.
Gwamnatin jihar Kaduna ta musanta wani batu da ke yawo a kafafen sada zumunta, inda ake cewa gwamnatin jihar ta saida filin wata makaranta firamare ta Yusuf Dan Tsoho da ke GRA a unguwar Rimi. Ga rahoton Yusuf Jibril Zizo.
Gwamnatin jihar Kaduna ta musanta wani batu da ke yawo a kafafen sada zumunta mai cewa tana shirin saida makarantar firamare ta Yusuf Dan Tsoho wadda ke yankin unguwar Rimi GRA a jihar Kaduna. Kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kaduna, Alhaji Sadiq Mamman Lagos, shine ya bayyana haka a yayin wata ziyara da ya kai zuwa makarantar. Makarantar dai ta Yusuf Dan Tsoho an kaddamar da ita ne tun a shekarar 1920, wacce take a ƙwaryar unguwar Rimi GRA a jihar Kaduna, wadda kuma ta yaye mafi yawa daga cikin akasarin manyan 'yan Najeriya a matsayin ɗalibai. Da yake jawabi a yayin ziyarar, Alhaji Sadiq Mamman Lagos ya bada tabbacin cewa gwamnatin jihar ta Kaduna ba ta da niyyar saida wannan makaranta da ma duk wata makaranta da ke faɗin jihar Kaduna, ciki da wasu asibitoci a jihar Kaduna, sai ma ƙoƙarin ingantawa tare da faɗaɗa makarantar da take shirin yi.
To, abin da ya kawo wannan makaranta, wannan Yusuf Dan Tsoho Primary School, wannan makaranta ce za gani tun 1920, za gani over 50 years makarantar nan ke existing. Ni kai na tun kafin haife ni makaranta, na tashi a Kaduna na ga wannan makaranta, ko makarantar nan tana existing. An ga duba gama cewa ga gwamnatin Kaduna State ta fara ma extra rooms ana renovating, but amma mun tashi mun waye gari mun ga wani woshi Hausa creator a social media, mutane su je sun ga buga abu ƙarya da gaskiya a cikin media, which is wrong. All this primary school to kuwa ba a sayar da ita ba, tana nan a makarantar nan, kuma za mu ƙara ma sa hannu ma an ƙara ƙara mana ƙarfi ne mu zo mu ci gaba da ayyukan da ya rage ba a gama ba.
Sadiq Mamman Lagos ya kalubalanci waɗanda suke cewa sun sayi wannan waje da cewar su kawo takardun filin domin ba da ba'asi, yana mai cewa gwamnatin Sanata Dr. Malam Uba Sani ba za ta taɓa sai da wata makaranta ta gwamnati ba.
So there's nothing like that. Ƙarya ne, rumors ne. A ko wanda ce ya sai makarantar, sai ya zo mu gan shi. Ya zo ce shine ga ni na ga sayar ma da makaranta, ga takarda an bani. I'm taking over the school. Wani ya appearing ya ce mana ga wanda ya siya makaranta. Let's see him.
Daga ƙarshe ya kuma kira ga iyayen yara da su kwantar da hankulansu, kana kuma su kaucewa duk wani batun jita-jita na shaci faɗi. A nasa ɓangaren, shugaban ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, Muhammad Gambo, ya jaddada cewa makarantar ta Yusuf Dan Tsoho tana a matsayin a mallakar ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa ne domin amfanin al'ummar yankin.
Cikin kwanakin nan da ake ta yawo ana yayatawa cewa an sai da makaranta, wayan yara sun tafi hutu ba za su dawo ba. To, a sanadin wannan iyaye suka zo local government jiya, iyayen yara da wasu ƙungiyoyi daga Anguwan Rimi suka zo suka same ni, DPO na wurin da jami'an tsaro. Na masu tambaya, wannan makaranta waye saida ko wa aka saida ma? Aka kasa bani ansa. To, a nan kuma na gaya musu, kuma na kwantar musu da hankali, makaranta ba wanda ya saida, ba kuma wanda zai saida. A yadda muka tashi kenan jiya muka da iyayen yara, na kwantar masu da hankali, suka tafi gida suka ce to tun na masu wannan bayani, wallahi wannan bayani nawa ya gamsar da su. To, muka zo ga kwamishina nan, shine kwamishina local government wanda muke zuciya mu daga ƙarshe, muka ce to mu zo da shi, shine oganmu, a zo nan makaranta mu gane mutane su ji From the horse's mouth. Duk da na ma iyaye bayani, to ga nan cikin makaranta.
Jerin masu ruwa da tsaki da suka halarci taron ziyarar na makarantar sun haɗar da Abubakar Kantoma, wanda ya ce akwai waɗansu waɗanda suke shirin soma gini a filin makarantar a inda aka dakatar da su sakamakon wannan tirka-tirka. Daga jihar Kaduna, Yusuf Jibril Zizo, Bakandamiya TV.
An cika shekaru 2 cif da kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum a jamhuriyar Nijar, lamarin da ya faru a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. A dalilin haka ya sa shugaban riƙon ƙwarya Janar Tiani ya yi jawabi ga al'umman ƙasar Nijar, inda ya bayyana cewa ya san halin da matsalolin ƙasar ke ciki, kuma amma dole ne jama'a su ƙara haƙuri da juriya, tun da neman 'yanci sai da juriya. Ga albarkatun ƙasa kuma sun dawo hannunsu, sannan kuma tsawon shekaru kenan talaka bai yi kuka a fannin tsadar abinci ba. Ko da yake wasu mazauna ƙasar Nijar sun bayyana cewa ya kamata mahukunta ƙasar su mai da hankalinsu akan dukkanin fannoni da matsalolin da ke addaba 'yan ƙasan, ba fannin tsaro kaɗai ba. Sosai dai akwai kuma wani ɓangare na 'yan Nijar da suka bayyana cewa ya kamata a yi wa Bazoum shari'a, bai kamata a ci gaba da tsare shi har kawo yanzu ba. Sai kuma inda za mu je can mu saurari Donald Trump yayin da ya bayyana cewa sun yarda ƙasar Iran ba za su yarda ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Ga rahoton Muhammad Awal Garba.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ƙasar Iran suna da mummunan kalamai ƙwarai da gaske, anda Donald Trump ya ce a yanzu dai ba za su yarda ba ko kaɗan domin ƙasar ta Iran ta mallaki wata wadatattun makamai na nukiliya, wanda har yanzu dai masu gudanar da madafin iko a ƙasar ta Iran suke cewa sai sun mallaki wadatattun masu tattun sai sun mallaki wadatattun makaman ƙare dangi, wanda ƙasar take kirari cewa tana kerawa a ƙasar ta. Sannan yanzu haka ƙungiyoyi na masu tattun ƙungiyoyi na masu faɗa aji a faɗin duniya suke tattaunawa da ƙasar Amurka na ganin da za a yi a dakatar da ƙasar ta Iran ɗin domin mallakar makaman ƙare dangi a faɗin duniya. Sai dai jami'an gwamnatin ƙasar ta Iran sun ce ba za ta saku ba wai bindiga a ruwa, dole ne sai sun mallaki waɗannan makaman domin su ma sauran ƙasashen duniya sun mallaka. Ita ma tana buƙatar kare ƙasarsa daga hare na makiya ƙasar Iran ɗin, kamar yadda masu faɗa aji a gwamnatin ƙasar ta Iran suke faɗa wa manyan ƙasashe na duniya. Muhammad Awal Garba, Bakan da Miya TV, daga ƙasar Kamaru.
Shugabannin ƙasashen Cambodia da Thailand sun gudanar da tattaunawar zaman lafiya a tsakaninsu a ƙasar Malaysia, inda Firaministan Anwar Ibrahim ne ya jagoranci taron. Har ila yau mu saurari Muhammad Awal Garba.
Taron tattaunawa na zaman lafiya tsakanin ƙasar Thailand da kuma ƙasar Cambodia. Yanzu haka dai shugabannin ƙasashen na Cambodia da Thailand sun halara ne na tattaunawa a gidan Firaministan ƙasar Malaysia Anwar Ibrahim, wadda yanzu haka jami'an ƙasashe daga Amurka da kuma ƙasar China suka yi jiran mikiya a wannan taron, kuma su ma sun bayyana cewar buƙatar su guda ɗaya ne, waɗannan ƙasashe 'yan uwan juna ne, sannan kuma sun haɗa kan iyaka guda ɗaya, ya kamata a ce suna zaman lafiya a tsakanin su. Sai dai manyan ƙasashe masu faɗa aji a tsakanin yanzu dai sun ce suna buƙatar a dakatar da kashe-kashen al'umma wanda ya kai ga zub da jini. Daga wannan taro dai da zuman cewa za a samu mafita, musamman mata ɓangaren ajiye makamai da kuma zaman tankiya na tsakanin ƙasashen guda biyu. An kammala taron na ganin cewa yanzu dai kowane ɓangare da kuma shugabanninsu za su yi su ganin cewa sun diga ɗamba, musamman ma ta ɓangaren kawo zaman lafiya da kuma zaman tankiyan da yake tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda a can ba sa ga maciji da junansu. Muhammad Awal Garba, Bakan da Miya TV, daga ƙasar Kamaru.
Dan ƙwallon ƙafan ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo ya zamto ɗan ƙwallon ƙafa da ya fi kowanne ɗaukan albashi a faɗin duniya, inda yake karɓan dalar Amurka miliyan 275 a kowace shekara.
Tauraron kafan nan na duniya kuma ɗan ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo ya sake kafa na zamantowa ɗan ƙwallon kafa da ya fi kowane ɗan ƙwallon kafan duniya ɗaukan albashi mai gwabi a faɗin duniya baki ɗaya. Ronaldo yana karɓan zunzurutun kuɗi na dalar Amurka har miliyan 275 a kowace shekara. Wannan dai kuma karo na biyar a tarihin rayuwar ƙwallon kafa na duniya wanda yake kan saman jeri na 'yan wasa mafi karɓan albashi mai yawa a faɗin duniya baki ɗaya. Muhammad Awal Garba, Bakan Damiya TV daga ƙasar Kamaru.
Madalla Muhammad Awal Garba. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen shirin labaran duniya. Ni Fatima Hassan da na jagoranci shirin nake cewa sai kuma gobe idan Allah ya so ya yarda za ku sake saurara ta ɗauke da wasu labaran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyar mu a Bakan Damiya ko bkmhausa.com a kowane shafin mu na shafukan sada zumunta.